Jikar Makata kashi na 21, ci gaban labarin namu. Da gudu ya fice a unguwar tare da hawa babban titi. Duk surutun da Shatuwa ke zuba masa da shirme yana jinta. Kasancewar kashe ƙira'ar da ke tashi a motar yayi, a cewarsa surutun ta ma ya wadatar da shi. Shi ba ma'abocin magana ba ne, kuma bai taɓa tsintar kansa a wannan yanayi ba na zama da mai shegen surutu irin na Shatuwa ba. Shi yasa take matuƙar burge sa. Hon yayi mai gadi ya buɗe masa gidan ya shigar da motarsa. Yayin da ma'aikatan ke kai da komo. Fitowa ya zagaya tare da buɗe mata motar. Fitowa ta yi riƙe da basket ta bi bayansa tana masa surutu. Gaba ɗaya bata damu da rashin maganarsa ba. Ita dai bakinta ya gaza yin shiru. Dani ta nufa da basket ɗin tare da fara fiddo warmers ɗin. "Yayana, zo ka ci abincinka, na san yunwa kake ji." Ta faɗa tana iyar da fitowa da sauran. Bata san ya ƙaraso ba, sai jan hannayensa ta yi a ƙugunta ya jawo ta tare da manna babban ƙugunta a kan Hajiya babbarsa da ta taso a wandon jeans ɗinsa. Dariya ta ƙyalƙyale da ita tare da cewa, "Yayana, ka ci abinci mana, na san kana jin yunwa. Wannan zan fara sha," ya faɗa cikin kunnenta tare da saka hannayensa biyu a kan na shanunta. Yana ɗan mammatsawa a hankali a kan hijab ɗinta. "Yaya," Shatuwa ta faɗa tana lumshe ido. Yayin da bata ƙarasa ba ta ji ya riƙo ta tare da haɗa bakinsu, ya jiyo ta tare da haɗa bakinsu wuri ɗaya. Yana ba ta wani zazzafan kiss da gaba ɗaya ya saka ta mantawa da komi. Nishi yake fiddowa kamar mayunwacin zaki. Yayin da a zafafe yake tsotson harshen Shatuwa da ta rikice nan take jikinta sai rawa yake. Jan kujerar Dani ya yi ya zaunar da ita. Ganin tana shirin faɗuwa sakamakon ƙafafuwanta da suka gaza ɗaukanta. Hijab ya ɗebe mata ya shiga sumbatar kowane lungu da saƙo na jikinta. Kanta ta kwantar a bayan kujerar tana fidda numfashi kamar mai asma. Shi kuwa duk ƙamshin jikinta ya ruɗa sa. Rigar jikinta ya ɗebe tare da ɗebe breziyarta. Ya shiga tsotson na shanunta da suka ƙara dulmiya sa a kogon sha'awarta. Na shanunta kansa duk sun kwance. Sai nishi yake, ita kuwa ihu take tana faɗin maganganun batsa ba tare da ta san ma tana yi ba. Abin da ya ƙara rikirkita Haidar kenan, bawan Allah jikinsa na ɓari ya ɗebe bakinsa kan na shanunta. Ya yaye siket ɗinta sama, ya ɗan ɗaga ta tare da zara pants ɗinta. Take farar fatar headquarter ɗinta ta bayyana mai lulluɓe da ‘yar suma kaɗan kwance luf zar sha'awa. "Wayyo Allah," ya faɗa out of control. Ya kai hannunsa ya shafa ruwan da ke taɓulɓulowa masu yauƙi kamar ruwa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da girgiza jin wani ni'imtaccen daɗi. Lasale ta ya ɗago ƙafafuwanta tare da aza su duka biyu a kowane ɓangare na kafaɗarsa. Ba zato ba tsammani Shatuwa ta ji bakinsa kan babban ma'aunin daɗinta. Ihu ta kwaɗa tana girgiza kai, tana maganganu da sabbatu. Ba ta jin me take faɗa. Gefe-gefen laɓɓatun wurin kawai yake lasa ba. Amma duk ta rikice sai ƙara ɓulɓulo ruwa take. Hannayensa biyu ya saka ya ƙara gwale wurin. Tare da ya kai hancinsa yana shaƙar wurin wanda ya ƙara tada masa da hankali. Jin ƙamshin ainihin yadda tsaftataccen wurin yake. Bai san ya kai harshen sa a kan belinta ba.
Ya riƙo yana tsotsa, sai jin ta da yayi tana kokawa da numfashinta, tana shirin sheƙawa. Ɗago da rinannun idanuwansa ya yi da baya magani sosai, ya zuba ma kyakkyawar fuskarta da ta yi jawur ido. Sai kakkarwa jikinta ke yi, duk ta firgice lokaci ɗaya. Faɗi take, "Yayana, mutuwa zan yi." Ɗaukan ta yi yana tangal-tangal kamar zai faɗi, kamar wanda ya sha giya. Da ƙyar ya kai ta falo, ya aza ta kan three-seater, ya ɗebe duka kayansa tare da zare mata siket ɗinta. Ƙatuwar abarsa ya kama ya gwale ta da kyau. Ya shiga goga mata ita saman belinta. Bai yi ƙoƙarin shigarta ba. Mamakin yadda bata kawo ba yake, wanda da Hajiya Saude ce da yanzu ta kawo sau huɗu wasannin da ya yi da Shatuwa. Ita kuwa ta ƙi kawowa, ihu suke a tare yayin da take ƙara gigita sa ta hanyar saka yatsunta tana lailaya masa tsinin kan nonuwansa. Ihu yake, ita kuma cike da kissa, a take sakin gamtsi da sambatu take ba kunya ba tsoron Allah. Saboda ta tashi ta ji makata na yi, saboda makata ba ta kunyar maganar banza a gaban kowa har ƙaramin yaro. Hakan da take ya ƙara dulmiya Haidar cikin soyayyarta. Soyayyarta kuwa sai firgarsa yake. Ya riga ta kawowa. Duk rashin saurin kawowarsa ita kuwa sai sa ya ƙara wasa, shi yasa ya ƙara wasa da ita sannan ta kawo. Da za ta kawo ya ga sababi, domin girgiza take tana ihu kamar mai iskokai. Take ta shiga zuciyarsa, hamdala ya yi domin ya lura harija ce kamar sa. Rungume ta ya yi, "Ina son ki Pretty, ina ƙaunar ki Pretty, ba zan iya rayuwa ba sai da ke. Kina da account? Ba ni account number ɗinki na baki tukuici." Haidar ya faɗa a rikice. A hankali Shatuwa ta ce, "Yayana, ni na fi son lada a wurin Ubangiji fiye da abin da za ka bani na tukuici. Na samu lada, ba sai ka bani komai ba, na gode." Ta faɗa a shagwaɓe. Wani kalar santa da kuma ƙimarta da mutuncinta ya ziyarce sa lokaci ɗaya. Rungume ta ya ƙara yi, "Allah ya miki albarka." Ya tsinci bakinsa da faɗa mata haka. "Amin yayana, mu tafi ka mayar da ni kada Ummi ta dawo." Ta faɗa a shagwaɓe. Ya so ya koma second round, duk da bai shige ta ba, ya ji gamsuwa matuƙa. Ya so ya ƙara amma sam baya son ƙure ta. Ya saka sa ɗaukan ta sai ban ɗaki. Ƙyale ta yi ta yi wankanta, shi ma ya yi nasa. Kayanta da ta ɗauko ta mayar, shi kuma ɗauko wasu ƙananan kayan ya yi ya saka. Tare da duba agogo, ƙarfe 12:30. Ɗaukan system ɗinsa ya yi da wayoyinsa tare da kallonta, ya sakar mata murmushi. Murmushin ta masa ita ma, bakinta duk ya mutu. Still fuskanta tana nan jawur, idanuwanta har sun ɗan tasa, saboda duniyar da ta shiga ba ta wasar yaro ba ce. Hannu ya miƙa mata ta ƙarasa gunsa. "Gobe za ki biyo ni?" Ya faɗa yana murmushi. Ɓoye fuskanta ta yi tana dariya. Murmushi ya yi, "Ko kin ƙoshi?" Ya faɗa yana kafe ta da ido. Buɗe fuskanta ta yi ta ware a idonsa. Ta ware idonta a kansa. "Mace na ƙoshi da mijinta? Sam ni ban ƙoshi ba. Zan dawo yayana. Ka zo da wuri kafin Ummi ta tashi mu tafi da safe." Ta faɗa ba kunya, kuma a cikin ƙwayar idonsa take kallo tana faɗa masa wannan magana. Rasa me zai cewa domin wayon yarinyar mamaki yake basa. Rungume ta yi tare da cewa, "To shi kenan, ki tanadar man kanki, gobe zan zo ɗakinki tun da safe." Ya faɗa cikin kunnenta. "A can za mu yi," ya ƙara faɗa. Ƙanƙame sa ta yi tana jin wani sha'awarsa na taso mata. Fahimtar halin da ta shiga ya yi, shi ma hakan ta kasance da shi.
Da ƙyar ya yi control ɗin kansa ya ja hannunta suka sauko. Abincinsa da bai ci ba ta ɗauko domin ya ce mata ofis zai je. Zai shiga mota bayan ya buɗe mata ta shiga. Sai ga motar Ammar ta shigo. Dakatawa ya yi yana kallon Ammar ɗin domin ya san ya je ofis ɗinsa bai same sa ba. Shi yasa ya zo gidan. Fitowa Ammar ɗin ya yi tare da cewa, "Mutumina, yau lafiya baka fito da wuri ba?" Murmushi Haidar ya yi wanda farin ciki ya saka ya kasa ɓoyuwa a fuskansa. Domin yau jinsa yake wani na musamman. Ina tare da iyalina ne. Leƙowa Shatuwa ta yi ta ce, "Yaya Ammar, ina yini? Yaushe za ka kawo min su Mairo?" Ta faɗa tana murmushi. Tsoron Allah ne ya kama Ammar. Bai taɓa zaton iskancin na abokinsa ya kai haka ba. Da har zai iya ɗauko yarinya ba tare da an basa ita ba. Waskewa ya yi tare da cewa, "Amaryanmu lafiya lau. Kina lafiya?" Ya faɗa tare da mamakin ta yadda bata manta ba, bata da mantuwa akan alƙawarin da ya mata zai kawo mata su Mairo. Lafiya lau, ta basa amsa tare da ƙara maimaita zancen nata. Kada ki damu, mijinki ya ce shi zai je da kansa ya ɗauko maki su. Daga nan ya gaida Umma da tsohuwa tunda ya gama kwashe daɗin. Ba tare da ta fahimci inda maganarsa ta dosa ba, ta mayar da kallonta gun Haidar. Wai haka ne? Ta faɗa tana murna. Murmushi ya sakar mata tare da gyaɗa mata kai. Bata san ta fito ba sai jin ta tayi ta ɗane a jikinsa tana murna. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke ya ƙanƙame ta tare da saurin buɗe back seat ya ajiye ta, ya bi ta ya shiga kissing ɗinta da tattaɓa ta. Ganin haka ne ya saka Ammar saurin shiga motarsa domin bai tabbatar cewa Haidar ƙwallon ɗan iska ba ne sai yau. Sai da ya samu natsuwa sannan ya fito motar tare da ce mata ta dawo gaba. Ya ja su suka bar compound ɗin. Kasa komai ta yi saboda duk ya kashe mata jiki. Mall ya kai ta suka fito ya shiga yi mata siyayya ta fitar hankali. Kayan maƙuleshi, kayan sakawa, games, komai ya siya mata. Sai da ya cika boot ɗinsa bayan ya biya ne za su fito. Suka haɗu da Hajiya Nafisa, ƙawar Hajiya Saude. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa don shi kaf ƙawayenta baya magana da su. Musamman Nafisan da ta taɓa kawo masa kanta. Saboda ita Hajiya Saude irin matan nan ne da ba sa da sirri. Komai faɗa wa ƙawaye take, har da yanda take kwanciya da mijinta da wulaƙancin da take masa gun kwanciya da sai ya biya ta za ta bashi. A tunaninta burgewa ce haka. Haka suke ta zuga ta sun mayar da ita shashasha. Jikinta na rawa ta kira Hajiya Saude. Bugu biyu ta ɗaga, "Ke kina ina? Kin bar mijinki da wata haɗaɗɗiyar yarinya kamar Ba'indiya. Ke idan ba ki zo ba wallahi har na ga suna yin kama da mijinki." Hajiya Nafisa ta faɗa. "Me kika ce, Nafisa?" Hajiya Saude ta faɗa wacce ke zaune tare da Rumsi. Dawowarsu kenan daga gun siyayyar kayan da za su saka a wurin fashion. Kun san model ne su. Wallahi tallahi mijinki na gani da 'yar Indiya. Kowannen yarinyar ce da kike cewa sarakuwarki ta ce ta yi miki alƙawarin sai ya aura. Wallahi Saude hannunsu laƙe da na juna. Ya yi mata siyayya ta bala'i a mall. Da kin gansu suna cikin farin ciki. Ko dai ya yi aure ne ba mu sani ba. Bari na kira sauran ƙawayenmu na ba su labari. Ta faɗa cikin farin cikin abin ya mata suga da alama. Kin ga Nafisa, nawa kike so na baki ki rufe wannan magana? Gani nan zuwa yanzu Najeriya. Saude ta faɗa a rikice. Dariya Nafisa ta yi jin ta ji kuɗi. Miliyan 5. Don Allah ki rufa min asiri, Saude. Don Allah ki rufa min asiri, zan baki miliyan 5. Gani nan zuwa yanzu. Ta faɗa tare da katse wayar.
Domin duk duniya ba abin da ta tsana irin tozarci ko kuma a ce ƙawayenta sun ji wani abu daga gare ta wanda kuma tana ba su labari ne saboda ta nuna kanta ita wata ce. To yanzu idan aka ji wannan labari fa. Jikinta na rawa ta aza hannunta a ka. Wayyo na bani na lalace, Rumsi tsinanniyar ba'indiyan nan ta aura wa mijina shegiyar fujen nan. Wayyo na bani na lalace. Ta faɗa kamar zararriya. Ki natsu Saude. Rumsu ta faɗa. Kasancewar ta ji duk abin da Nafisar ke cewa. Daga ta zo ta faɗa miki ta ga mijinki da wata shikenan sai ki yanke hukunci? Rumsu, kwana 3 ina mafarkin mijina riƙe da hannuwan wata kyakkyawar yarinya mai gashi har a kunkuru. Suna dariya riƙe da hannu. Ba na ganin hoton fuskar. Amma shi ina ganin fuskarsa yana kiranta da matata. Kuma cikin farin ciki yake, farin cikin da ban taɓa ganin shi ciki ba tun da muka yi aure. Wallahi jiya ma na yi, kuma na kwana 2 gabana na faɗuwa. Ɗaukar aikin nan da na yi da muhimmanci ne ya saka ban wani damu ba. Amma na san hankalina na gun mijina. Rumsu, mijina baya riƙe hannun mace sai ni. Akwai ƙamshin gaskiya. Wallahi wallahi Rumsi sai na yi ajalin yarinyar nan idan har na tabbatar da gaskiya. Sai ta gwammace ma sanin Najeriya gaba ɗaya balle zuwanta har ta amince da auren mijina. Ita kuma algungumar uwarsa sai ta yi da na sanin aura masa ita. Da na gama faɗin haka ta yi musu booking ɗin flight na ƙarfe 4. Bayan ta samu goyon baya gun Rumsi da ke zuga ta. Ku ji fa, wai shatuwa ce wata za ta yi magani. Akwai ƙura. Kun ji ko? Zan dakata a littafin mu a nan sai mun haɗu a littafi na gaba. Fans, akwai cakwakiya sosai. Akwai cakwakiya. Ku dai ku kasance tare da 'Yar Amana Novels domin kawo muku wannan littafi lokaci zuwa lokaci. Ina godiya sosai da haɗin da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da like. Ta ku dai ce har kullum, 'Yar Amana Novels. Na gode.